Ni da yayana, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ba na so ki sanya wani abu a cikin ranki. Ta ce wallahi al'amarin ke bani mamaki, shi yasa nake magana. Allah ya daidaita tsakaninsu. Ya amsa da amin ya rabbi. Kallonta yake, ita ma tana kallonsa. Idanunta ya yi fulu-fulu saboda kuka. Babu yabo babu fallasa ya ce, ya kamata ki daina wannan kukan, ya isa haka. Ta goge hawayen fuskarta. Murya a dashe ta ce, tausayinka nake ji, don girman Allah ka daina wannan aikin kaji? Shan kunu yayi ya ce, ke, ba na son shirme. Wannan aikin idan kin ga na bari, to ba na numfashi. Hawaye ya sake karyo mata. Tausayi ta bashi, ya sanya hannu yana goge mata hawayen fuska. Fuska a ɗaure ya ce, idan baki daina min wannan kukan ba, yanzu zan sa Kaftan Habu ya maida ki gida. Zumbura baki ta yi. Ya ce, ni dai na faɗa miki. Fuskar ta ta hau gogewa da hannunta, tana kallonsa, shi ma yana kallonta. Zuwa yanzu ya gama fahimtar yana da babban matsayi a zuciyar yarinyar. Yana ganin tsananin sonsa da ƙaunarsa a cikin ƙwayar idonta. Suna cikin wannan hali, Kaftan Habu ya shigo da take away a hannunsa. Sai ya sa dariya yana faɗin, ka ga Laila Majnun ko? Sadam ya yi saurin ɗauke kansa yana ɗan hararsa. Yana dariya ya zauna a wata kujera ya ce, Sayyada, lallai kina son abokina da yawa. Ni fa yau na ɗauka hawayenki ne zai ƙare. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce ga abinci na kawo miki, ki ci. Girgiza kai ta yi, alamun ba ta ci. Ya ce me yasa? A hankali ta ce ba na jin yunwa. Kai tsaye ya ce ban yarda ba, dole ki ci wani abu. Idan kuma kin fi so angon naki ya baki a baki to. Ta yi saurin kallonsa, yana kwance idanunsa a rufe. Ya buɗe yana hararar Kaftan Habu ɗin da jin abin da ya ce. Kaftan Habu ya miƙe yana faɗin, bari in ba ku guri tun kafin in sha naushi. Dariya ta yi tana kallon mutumin nata. Bayan fitar Kaftan Habu da minti 5, likita ya shigo. Da sauri ya kalle ta domin ya ga yanayin da take ciki. Har yanzu hijab ɗinta na jikinta. Ta gaishe da dakto ɗin. Shi kuma yana tambayar ta mai jiki. Ta ce da sauƙi. Ya hau duba jikin Sadam, suna hira sama-sama. Bayan ya ba shi magani ya fita. Ya juyo yana kallonta da ɗaurewar fuska ya ce, kar wanda ya ƙara shigowa kika gaishe shi, ranki sai ya ɓaci. Da mamaki ta kalle shi. Ya ce kin ji abin da na ce miki ko? Ɗaga kanta ta yi. Ya mai da idanunsa ya rufe, yana jin wani irin kishi a cikin ransa. Ai dole ne ma ta bar asibitin nan. Muryar ta ya jiyo tana faɗin, ka tashi ka sha maganin to. Banza ya yi mata, ta ce ka ji? Ya buɗe idonsa yana kallonta, sai ta sunkuyar da kanta. Sayyada, ya ambaci sunanta cikin wata iriyar murya. Ta kalle shi. Ya ce ba na buƙatar damuwa yanzu, ku ci abinci, kawai ki kwanta. Ok, ni fa ba na ci, ta faɗa duk ranta a ɓace. Ya ce, kanki kika yi wa ai. Ɗakin ya yi shiru da tsawon mintuna 10. Ta miƙe ta shiga ban ɗaki da ke cikin ɗakin. Minti 3 ta fito, ta zo ta raɓa kusa da shi za ta kwanta. Ke, me haka? Tashi ki koma kan kujerar can ki kwanta. Abin da ya faɗa ya sa ta maka masa harara. Ya kuma ganta ta gyara kwanciya a gefen nasa. Wai kina so ki dauje min ciwo na ne? Idan takura min zaki yi zan fita in bar miki ɗakin. Kuka ta sa tana shashsheƙa, takaici ya ishe shi. Ya miƙe da ƙyar yana kallonta, ƙudundune a cikin hijab tana kuka ya ce, ki yi min shiru malama, dukanki ko zaginki na yi da za ki cika min kunne da kuka. Rage sautin kukan ta yi tana goge hawaye. Ya ce ki kwanta inda kike tun da kin nace. Kar ki matso kusa da ni, balle ki sanya ni a wani hali. Ita dai bata ce masa komai ba ta kwanta.
Cikin ƙarfin hali ya miƙe, ya je ya kulle ɗakin ya dawo ya kwanta. Minti 10 bacci ya ɗauke shi. Ta buɗe idonta tana kallonsa. Ƙauna da sonsa da tausayinsa na ƙara ninkuwa a cikin ranta. Ita ce ta riga tashi, ta ga gari har ya soma haske. Tana kallon agogo ya nuna mata lokaci ƙarfe 6:15 na safe. Da sauri ta sauka ta je ta ɗauro alwala ta fito. Motsinta shi ne ya farkar da shi. Ya miƙe zaune. Alhamdulillahi, jiki da sauƙi. Ya miƙe ya nufi toilet ɗin. Alwala ya yi ya fito ya tada sallah kusa da ita. A hankali ta juya ta ce, "Ina kwana? Ya jiki?" Ya amsa mata babu yabo babu fallasa. Miƙewa ta yi ta zauna gefen gadon. Hijab ɗin ta cire, ya kalle ta, ya ɗaura fuska. "Ki shirya, idan an jima za a mayar da ke gida, ko kuma idan su mama sun zo ki bi su." "Saboda me?" Ta faɗa tana kallonsa. "Ke, ni nake magana kina tambaya ta?" Ya faɗa yana ƙwalalo mata manyan idanunsa. Bata ji tsoro ba, sai ma zumbura baki da ta yi. "Ko ba kya ji ne?" Banza ta yi masa, duk tausayin kanta ya cika ta. Yaya Sadam baya son ta, sai wulaƙanta ta yake. Sai idanunta suka soma kawo ruwa. Idanunsa a tsaye a kanta. Ya gani, da sauri ya ce, "Kar ki kuskura hawayen nan ya zubo." Ai ya ɓata bakinsa, don tuntuni hawayen ya tsinke. Sai kawai ya saki baki yana kallonta. Dakta ne ya shigo, ta yi sauri ta ɓoye fuskarta cikin hijab. Ganinsa kan dadduma ya sa dakta faɗin, "Alhamdulillah. Yallaɓai, da alama ba za ka daɗe a kwance. Madam ta iya jinya." Hannu ya bashi suka gaisa. Dakta ya duba jikin nasa, kanan ya bashi magani yana faɗin, "Ni zan dinga baka magani da safe. Madam kuma ta kula da kai da rana da dare." Ya ce, "Kai ma na hutashe ka, ai ba yaro ba ne ni. Zan sha magani da kaina." Dakta na dariya ya ce, "A'a. Madam ya fi kamata ta baka, za ka fi samun sauƙi da wuri." Murmushi kawai ya yi, dakta ya yi masa sallama ya fita. Miƙewa ya yi ya isa gadon ya zauna, yana kallon bayanta. Shiru babu wanda ya yi magana. Ya sanya hannu ya ja hijab ɗinta ta baya. Ta riƙe wuyanta da sauri. Ta juyo tana kallonsa. Sai ya saki hijab ɗin ya kwanta rigingine ba tare da ya ce mata komai ba. Ita kuma hakan da ya yi sai ya sake tunzura ta. Ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Sayyada ta jiyo muryarsa na kiranta. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta buɗe ƙofar ta fita. Sai suka ci karo da Kaftan Habu da Sale za su shigo. Da yake ƙofar a buɗe take. Duk yana hango su, yana kallon tana gaishe su. Har shi Kaftan Sale ɗin da yake mata wani irin kallo. Ransa ya ɓaci. Yarinyar nan ta raina shi. Wato ya ce kar ta fita sai da ta fita? Ga matsiyacin nan yana kallon ta? Kaftan Sale an yi ɗan akuya. Habu ya ce, "Sayyada, ina za ki je?" Inda inda ta hauyi. Ya ce, "Mu je ciki." Gaba ta yi suka rufa mata baya. Zaune suka same shi, fuskar nan a murɗe. Fatar goshinsa duk ta tattare. Kana kallonsa za ka fahimci ransa a ɓace yake. Jiki a sanyaye ta je bayansa ta zauna tare da rufe jikinta da hijab. Idanun Sale na kanta, sai ya soma zargin wani abun. Domin shi duk abin da ake yi bai sani ba. Bai san cewar Sadam ɗin ya yi aure ba, tunda ba shiri suke da juna ba. Amma fa ganin farko da ya yi wa yarinyar ya kwaɗaitu da ita. Tabbas idan ta kasance matar Sadam ce, to kuwa duk yanda zai yi sai ya yi ya biya buƙatarsa, ko don ya kashe Sadam ɗin da baƙin ciki. Sakin fuska ya yi tamkar ba mungu ba, ya duba Sadam ɗin, yana tambayar sa jiki. Duk gurin sai da suka yi mamakin sauyawarsa lokaci guda. Sadam kan bai yi wani mamaki ba, saboda ya san Sale ba ƙaramin makirin mutum ba ne. Duk da ya yi ƙoƙarin danne ɓacin ran da ke damunsa, amma duk da haka Habu ya fahimci yana da damuwa. Sama-sama suka gaisa da abokanan aikinsa, inda yana hankalce da inda Kaftin Sale ya fi mai da hankali gurin kallo, sai ya ji tamkar ya tashi ya noshe shi saboda takaici. Kaftin Sale mayen mata ne, shi ya sa kwata-kwata ba ya son zamanta a barik ɗin, saboda irin su Sale akwai haɗarin gaske. Hira suke yi sama-sama, ba tare da ya sanya musu baki ba. Sai da ya gaji da abin da Sale ke yi masa ya ce, "Ya kamata fa ku shiga ofis, na ga lokaci ya wuce." Dukkaninsu suka miƙe suka yi masa sallama. Sale har da waiwayen Sayyada saboda tsabar jaraba. Suna fita ya miƙe zaune ya ce, "Ke, juyo nan ki kalle ni." Juyowa ta yi tana kallonsa. Kana kallonta ka san a tsorace take. Domin muryar da ya yi mata magana kamar ba ta mutum ba. "Baki isa ki zo ki zubar min da mutunci ba," ya faɗa yana zare mata ido. Ya ci gaba da cewa, "Me ya amfanin zamanki a nan da za ki ce dole sai kin zauna tare da ni? Me kike tsinana min? Daga an yi magana sai ki hau kuka? Ba kya jin magana ta? Na ce da ke kar ki fita sai da kika fita. Ni da bakina na ce kar in ƙara jin wani namiji ya shigo kin gaisa da shi. Saboda ban isa ba, na ji da kunne na kina gaisawa da Sale. To yau ɗin nan za ki bar barik ɗin nan ko kin ƙi ko kin so. Idan kukan jini za ki yi sai dai ki yi, na gama magana." Shiru ta yi masa, idanunta ya kaɗa ya yi jawur. Sadam baya son ta yanzu. Meye laifin wanda ya kula da kai da rayuwarka? Kan kawai ta ce za ta zauna tare da shi yake wulaƙanta ta? Hawayen da take ta ƙoƙarin dannewa suka fara zuba. Yana jin ta tana shashsheƙar kuka, ya ƙi kallonta. Lumshe idonsa ma ya yi, bacci na ɗaukarsa. Motsin buɗe ƙofa ya ji, ya buɗe ido. Ita kuma ta yi saurin sanya gefen hijab ɗinta ta kare fuskarta. Suleiman ne ya shigo cikin shadda galleliya, 'yar gaske. An yi mata ɗinkin birni, ya yi kyau sosai. Ƙamshi ne kawai yake tashi a jikinsa. Babu yabo babu fallasa ya amsa sallamarsa. Sayyada na jin muryar Suleiman ta buɗe fuskarta. Suleiman ya ƙaraso bakin gadon, ya tsaya yana kallon Sadam ɗin. A hankali ya ce, "Ya jiki?" "Alhamdulillah," ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. "Yayi Suleiman, ina kwana, ya kwanan Anty Laba?" Ya juyo yana mata wani irin sihirtaccen kallo. Fuska a sake ya ce, "Lafiya lau Baby Sayyada." Da yake haka yake kiranta tun tana yarinya. Ya ci gaba da cewa, "Ya mai jiki? Ina fatan komai lafiya." Da gefen ido ta kalle shi, ta ga ya wani cikunu. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Jiki da sauƙi wallahi." Shiru ɗakin ya yi. Sadam na mamaki. Wato duk hargagi da masifar da zai yi wa yarinyar ba za ta ji maganarsa ba? Dole ya koya mata zama. Suleiman ya kalle shi a natse ya ce, "Babu abin da kake buƙata ko? Ko da yake ma, na ga jikin da sauƙi, Allah ya taƙaita wahala." Wannan magana da Suleiman ɗin ya yi ta tunzura masa zuciya, domin shi a yanda ya fassara maganar kamar ta rainin hankali ne. Allah ya taƙaita wahala. Idan bai manta ba, a kwanakin baya Suleiman ya sha cewa da shi ya rabu da aikin soja saboda a cikinsa akwai babban ƙalubale. Sannan mutum ya zo ya mutu a banza a wofi, bai cimma shekarunsa ba. Wannan magana da ya faɗa ta yi nuni da irin maganganunsa na baya. Kamar ya ba shi amsa daidai da shi, sai kawai ya ƙyale shi, domin baya so su raba hali a cikin mutane. Amma haƙiƙa abin da Suleiman ɗin ke yi masa ya soma wuce gona da iri. Hira suke yi yana jin su. Dama can ya san akwai shaƙuwa a tsakaninsu. Bai wani damu ba, tunda bai ga an wuce gona da iri ba. Shi ne dalilin da ya sanya ya rabu da su suke maganganunsu na can garinsu da bi. Bai tanka musu ba, ya dai kasa kunne yana jin su.
Sadam, ni zan wuce kasuwa, Allah ya sawaƙe. Ya taƙaita wahala. Sai ya buɗe idonsa da saurin gaske, ya miƙe zaune. Dakata malam, kar ka fita tukunna. Sai ka tsaya ka faɗa min ma'anar wannan kalmar da kake ta nanatawa tun ɗazu. Cikin ƙarfin murya yake maganar yana wani irin huci. Sayyada cikinta duk ya ɗori ruwa. Mutum ma na kwance bai da lafiya amma ba zai bar masifa ba. Murmushi yayi ya ce, saboda na yi maka addu'a kake tuhuma Sadam? Allah ya taƙaita wahala. Yanzu ma na ƙara faɗa. Ya faɗi maganar yana ɗaga kafaɗa, alamun bai damu ba. Ya ce, kai, baka isa ka yi min addu'a ta karɓu ba. Ka sani, Allah na karɓar addu'ar mai kyakkyawar niyya ne, mai kyawun zuciya. Kai kuwa fa, kullum zuciyarka baƙiƙirin take. Ba ka nufin mutum da alkhairi sai sharri. Ni na fi ƙarfinka wallahi. Baka isa ka yi min abin da Allah bai min ba. Ba na nadamar na rasa raina a aikin soja, saboda na san na yi aiki domin Allah da manzansa. Zan samu kyakkyawan sakamako gurin Allah. Ni kake faɗa wa wannan maganar? Suleiman ya faɗa ransa a mugun ɓace. Kai wane ne da ba za a faɗa maka magana ba? Shi ma ya mayar masa a zafafe. Yayi Suleiman, ka yi haƙuri don Allah. Murya na rawa take magana. Kika ƙara wata magana a nan gurin sai ranki ya ɓace wallahi. Ya faɗa yana watsa mata mugun kallo. Miƙewa ta yi tana kuka. Wannan wani irin hali ne? Yanzu me ya laifin Yayi Suleiman kuma? Kawai don ya yi maka addu'a, aikin soja ai ba hauka ba ne. Bai san sanda ya ɗurgo daga gadon ba, ya nufe ta. Suleiman na ganin abin da yake shirin yi, ya je ya tare shi. Kar ka kuskura ka dake ta. Wannan ai hauka ne. Dama dukkaninku haka kuke, ku kama matanku kuna jibga sai ka ce bayi. Wani wawan naushi ya kai masa a ƙirji. Suleiman ya riƙe ƙirjinsa yana tari. Na azaba. Gefe ya ture shi, ya ja tsaki tare da faɗin. Haka sai ka ce namiji, ashe rago ne. Suleiman ya sake yunƙurin kare Sayyada. Wallahi kar ka kusanto ni sai na yi maka illa. Ka bar ganin ƙirjina ɗaure da bandeji, ba ni da daɗi. Suleiman ya tsorata da Sadam, domin ga dukkanin alamu allurar ce ta motsa. Kai, soja bala'i ne. Sayyada ta maƙure jikinta a bango. Rumfa ya yi mata, ya sanya hannu ya shaƙe mata wuya. Don ubanki maimaita abin da kika ce yanzu. Wato ke ma kin fara ɗaukar huɗubarsa ko? Kina nema ki zage mu, ki zagi aikinmu. Haka ne ko ba haka ba ne? Cikin hargagi yake maganar. Hawaye sai tsere suke a fuskarta. Ka yi haƙuri don Allah, ba zaginka na yi ba. Ni da Suleiman waye mijinki? Kuma maganar waye fi cancanta ki ɗauka? Da ƙarfin murya yake maganar. Ta ce kai ne mijina kuma maganarka ya fi dacewa na ɗauka. Ok, me yasa idan na ce kar ki yi abu sai kin yi? Raini ne ko me? Girgiza kai ta yi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Abin da take faɗa kenan. Wuyanta ya saki, ya koma ya kwanta yana wani irin nishi. Ƙirjinsa ya riƙe da alama ya fama gurin harbin. Suleiman na tsaye yana kallonsa yana nishi. Jini daga jikin bandejin yana fitowa saman ƙirjinsa. Bai wani damu ba, ya kaɗa rigar jikinsa ya fice daga ɗakin. Zuciyarsa tas, ya ji daɗin yadda ya tashi ciwon nasa. Shi ne a wahale, wanda wahala ta yanke wa cibiya. Allah ya sa ma gurin ya lalace, ya jima a kwance yana jinya. Ganin yadda yake rirriƙe ƙirjinsa da kuma jinin da ke zirarowa ya sa hankalinta ya yi masifar tashi. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fita. Minti 5 suka shigo da likita, hankali a tashe ya isa inda yake. Ya soma duba gurin. Yana tambayar Sayyada garin ya aka yi haka ya faru. Ita dai ta kasa cewa komai sai kuka take yi.
To masu sauraro.